Sokoto, Attahiru Dalhatu Bafarawa ya bayar.
Daman akwai wannan tunani a zuciyarsa.
Masu saurare, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC, za ku ji cewa shugaba Biden ya yanke shawarar cire sunan Cuba daga cikin ƙasashen da Amurka ke kallo a matsayin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. Bayanai na cewa an kusa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin 'yan Isra'ilar da aka kama a Gaza. A Najeriya, hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasar ta ce ta soma miƙa ragamar aikin kula da harkokin wutar lantarkin ga jihohi.
Su ma suna da damar da za su je su kirawo waɗanda za su saka hannun jari a jihohin nan nasu. Idan rana ce da kai, kai amfani da rana; idan iska ce da kai, kai amfani da iska; idan kwal ne da kai, kai amfani da kwal. Ko me Allah ya hore maka na wadda za a iya yin wutar nan da shi a jihar ka, za ka iya yi.
Har wa yau za ku ji cewa babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta mayar da martani kan sanarwar fita daga cikinta da tsohon gwamnan jihar Sokoto, Attahiru Dalhatu Bafarawa ya bayar.
Daman akwai wannan tunani a zuciyarsa. Domin babu inda ya rubuta an saba mashi ko an cutar da shi ko akwai wani abin da aka yi wanda bai ji daɗi ba. Don haka mataki ne ya ɗauka na kanshi na ra'ayin shi. Taron ƙarshe da aka yi na NEC ya zo, taron ƙarshe da aka yi na kwamitin dattawa ya zo.
To za ku ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Rikita ta rikitar siyasa a Koriya ta Kudu ta ɗauki wani sabon salo, inda masu bincike kan zargin yaƙi da cin hanci da rashawa suka kama dakataccen shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol bayan shafe kwanaki suna wasan ɓuya da shi. An tafi da shi ne domin amsa tambayoyi kan zargin ta da zaune tsaye da kuma amfani da iko kan yunkurinsa na kafa dokar soji. 'Yan sanda sun keta shingen da jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar suka yi da ƙarfin tuwo, kana suka shiga har gidansa tare da ke birnin Seoul, suka zakulo shi suka tafi da shi.
But in a video message, Mr. Yoon said he had agreed to appear before the CIO to prevent any bloodshed.
Wakiliyar BBC ta ce sai dai a wani saƙon bidiyo shugaban ƙasar ya ce ya amince ya gurfana ne a gaban masu binciken domin hana zubar da jini. Jam'iyyar adawa ta Democratic Party ta ce kama Mr. Yoon shine matakin farko na maido da tsarin mulki da bin doka da oda. Mummunar guguwa haɗe da iska mai ƙarfin gaske na barazanar haifar da ƙarin gobara a sabbin wurare da dama na birnin Los Angeles, bayan shafe mako guda 'yan kwana-kwana na ta ƙoƙarin kashe wadda yanzu haka ake fama da ita. Masu hasashen yanayi sun yi gargaɗin wani yanayi mai hatsarin gaske da safiyar yau Laraba.
The National Weather Service, the winds could undo the progress firefighters have made.
Wakilin BBC ya ce hukumar hasashen yanayi ta ƙasa ta ce guguwar na iya mai da hannun agogo baya kan nasarar da aka samu ta cin ƙarfin wutar a wasu wurare. An yi kiyasin cewa gobarar ta janyo asarar da ta kai ta dala biliyan 275. Gobarar ta shafe sama da mako guda tana ci ba tare da an iya kashe ta ba, inda ta lalata dubban gidaje da kuma janyo asarar rayukan mutane 25. Shugaba Biden ya yanke shawarar cire sunan Cuba daga cikin jerin ƙasashen da Amurka ke kallo a matsayin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce tana sa ran mahukuntan ƙasar za su saki fursunonin siyasa a madadin matakin da ta ɗauka a wata yarjejeniya da cocin Katolika ta ƙulla. Jim kaɗan bayan sanarwar, Cuba ta ce za ta saki fursunonin sama da 550. Shugaba Miguel Diaz-Canel ya yi maraba da matakin na Amurka, to amma ya ce har yanzu ba a cire musu sauran takunkuman da aka kakaba musu ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da sakin mutanen da aka kama a Gaza a ƙasar Qatar, inda dukkanin ɓangarorin ke nuni da cewa an kusa cimma yarjejeniya fiye da kowane lokaci a baya. Sharuɗan da aka tattauna a kansu sun haɗa da sakin 'yan Isra'ilar sannu a hankali da musayarsu da fursunonin Falasɗinawa da ma janye sojojin Isra'ilar daga wasu yankuna. Ɓangarorin biyu sun bayyana fatan ganin an cimma matsaya daga ƙarshe. Ita ma ƙungiyar Islamic Jihad ta Falasɗinawa ta ce za ta aiki da tawaga zuwa Qatar domin shiga cikin tattaunawar. Mutumin da Donald Trump ya zaɓa don zama sakataren tsaron ƙasar Amurka, Pete Hegseth, Ya fuskanci zazzafar adawa daga 'yan jam'iyyar Democrat a yayin tantance shi, ko da yake 'yan jam'iyyarsa ta Republican sun yi ta sanya masa rigar kariya. Mr. Hegseth, wanda tsohon mai gabatar da shiri ne a tashar talabijin ta Fox, ya shaidawa zaman majalisar cewa an ɗaura masa wani nauyi ne na ganin ya mayar da Pentagon a bar fargaba a nan gidan duniya. Da yake martani kan zargin da ake masa na fifita maza akan mata a baya, ya ce zai yi adalci a tsakaninsu. Ya kuma amsa tambayoyi kan zarge-zargen da aka jima ana yi masa na cin zarafin mata, inda ya ce kalan sharra ake masa. An dai ta lugudan zafafan kalamai tsakanin ɓangarorin biyu, 'yan Democrat da 'yan Republican. A wasu lokuta ma aka yi ta buga tebur. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu faro rahotannin namu daga Amurka. Kamar yadda kila aka ji a labaran duniya, jami'an kashe gobara a Los Angeles na shirya wa fargabar samun karuwar iska cikin dare wadda suka ce za ta iya ƙara rura wutar dajin da ke ci. Kayan zan kiyasta cewa gobarar dajin ta ƙona wurin da ya kai hekta 15,000, wanda jami'ai suka ce an rasa mutum akalla 25. Ga fasar rahoton David Willis.
Sassautawar iskar da aka samu a kwanakin baya-bayan da suka wuce ya ba wa jami'an kashe gobara damar shawo kan wani ɓangare na mummunar wutar dajin da ke ci, wadda kuma ta ɗaiɗaita wurare da dama. To amma hukumar hasashen yanayi a yankin ta yi gargaɗin cewa za a iya fuskantar kaɗawar iska mai ƙarfi a cikin dare zuwa asuba, abin da zai iya rura wutar dajin da ta ɗallafa. Hukumar ta ce iskar za ta haddasa wutar dajin da tafi wadda aka shafa mako guda ana faman ƙoƙarin shawo kanta, abin da zai iya haifar da babbar barazana. Yayin da aka jibge ɗaruruwan jami'an kashe gobara daga Canada da Mexico da kuma sauran jihohin da ke maƙwabtaka. Magajiyar garin Los Angeles Karen Bass ta ce jami'ai a birnin sun shirya tsaf domin tunkarar duk wani sauyi da za a iya fuskanta dangane da wutar dajin da ke ci da ma iska mai ƙarfin da za a iya samu. Ko da aka tambaye ta a dangane da tsawon lokacin da za a ɗauka wajen sake gina wuraren da wutar ta lalata, sai ta ce za a ɗauki shekaru. Kawo yanzu da an kiyasta cewa an yi asarar kuɗin da ya kai dala biliyan 275 sakamakon wutar dajin.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton David Willis. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasar ta ce ta soma miƙa ragamar aikin kula da harkokin lantarkin ga jihohin ƙasar. Matakin dai zai ba wa jihohin, waɗanda a yanzu su 10 ne, damar sa ido da kuma tsawatarwa kan yadda ake tafiyar da harkokin samarwa da raba wutar lantarki a cikin jihohinsu. Matakin dai ya samo asali ne sanadin dokar gudanar da ayyukan lantarki wadda ta baiwa jihohin Najeriya ƙarin iko kan harkokin samarwa da ma dakon lantarkin har ma da rarraba ta a ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A yanzu haka a Najeriya akwai kimanin kamfanonin rarraba wutar lantarki har 11 da suka haɗa da Abuja da Benin da Enugu da Ibadan da Ikeja da Kaduna da Kano da Jos da Fatakwal da Yola da kuma Aba. Idan har aka kammala bawa jihohin huɗu wannan damar sarrafa wutar lantarkin da kansu, to likafa ta yi gaba, waɗanda su ne Enugu da Ekiti da Ondo da Imo, yayin da sauran shiddan ke kan hanyar samun wannan dama da aka fito da ita tun daga ranar 10 ga wannan watan na Janairu. Malam Ali Bukar Ahmed shine manajan gudanarwa na hukumar rarraba wutar lantarki ta Najeriya TCN.
Wajen 1979 da 79 lokacin da aka yi siyasa irin ta su Shagari, to wannan constitution ɗin na 1979 tun lokacin ya ba wa jihohi dama cewa kowace jiha tana da dama da za ta yi ta ƙona makamashi in dai lantarki za ta yi, ta ƙona na makamashin, ta yi dakonsa kuma ta kai shi inda za a rarraba shi. To shine tun wancan lokacin gwamnatin tarayya ta ce to ya kamata gwamnatoci su ma su shigo ciki. Kuma kaga kamar yanzu inda ake ko gwamnatin tarayya ta ga idan ita kaɗai ce yanzu abin da ake cewa foreign investment take zuwa waje ta kirawo waɗanda za su saka jari, ita kaɗai za ta yi. Amma yanzu aka rarraba za a ce jihohi 20 ne ma a cikin 36 suke, to kaga an samu sauƙi. Su ma suna da damar da za su je su kirawo waɗanda za su saka hannun jari a jihohin nan nasu. Idan rana ce da kai kai amfani da rana, idan iska ce da kai kai amfani da iska, idan kwal ne da kai kai amfani da kwal, ko me Allah ya hore maka na wadda za a iya yin wutar nan da shi.
A jihar ka za ka iya yi.
Masanin ya kuma bayyana irin tasirin da hakan zai yi ga ɓangaren na makamashin lantarki da ya haɗa da samuwarsa da ma da jihohin za su zama masu dogaro da kansu.
Tasirin da zai yi, akwai makamasai da kwata-kwata ba a amfani da su, kamar ba a amfani da abin da ake cewa liquid hydrogen. Liquid hydrogen ɗin nan wacce ita ce ba ta gurɓata yanayi. Akwai biomass kamar su ciyawa, kamar su totuwan masara, kamar su itatuwa a cikin jeji da za ka iya ƙona su kuma kai lantarkin nan da su da yawa, da sun kuma abin da fetur ɗin zai bayar. To kaga ko ba wata jiha da za ta ce ba ta da wannan biomass, ko shara ko wani abu dai za ka iya yin lantarki da su. To wannan zai sauko da kuɗin lantarki. Daman duk abin da ya yawa dole darajarsa ta ƙasa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ba yadda za a yi abin da ake cewa a yi a samu energy security wadda koyaushe a daina ɗauke wuta, ya daina zuwa manja-manja, a daina samun abin da ake cewa system collapse. Dole sai ka samo wutan nan daga rana, ka samo ta daga shara, ka samo ta daga biomass ɗin, ka samo ta daga iska, ka haɗa da wacce ake yi da ruwa. To kaga in aka samu wannan, ko ina kuma babu wata jihar da bata da shi.
Kazalika, hukumar da ke lura da yadda ake rarraba wutar lantarki ta Najeriya ta fito da wannan mataki ne bayan da aka samar da dokar da ta shafi makamashin lantarki a ƙasa, wadda dama akwai ta tun a shekarar 2013. Sai dai masanin ya ce duk da ɗaukar wannan mataki, hakan baya nufin gwamnatin Najeriya za ta cire hannunta kacokan daga sha'anin wutar lantarki, sai dai sannu a hankali kusan dukan jihohin za su iya cimma wannan gabar sarrafawa da raba wutar lantarki gwargwadon arzikin makamashin da suka mallaka, wanda kuma zai iya zama babban alfanu ga al'umma. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun makamashi sai kuma na siyasa duka dai a Najeriya. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta mayar da martani kan sanarwar fita daga cikinta da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ya bayar. Matakin dai ya zo ne a daidai lokacin da PDP ke fama da rikici iri daban-daban ƙasa da shekara 2 zuwa babban zaɓen ƙasar. Haruna Ibrahim Kakangi ya zanta da Yusuf Dingyadi, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar ta PDP na ƙasa kan harkar watsa labarai.
A dole za a ɗan samu rauni kuma za a ga abin bai yi daɗi ba. Don haka gaskiya ita jam'iyyar PDP babu inda take nuna jin daɗi a koyaushe aka samu ragi. Don haka wannan ficewar ta mai girma garkuwar Sokoto ba abin murna bane, ba abin jin daɗi bane, amma kuma ra'ayin shi ne, kuma amincewar shi ne, kuma yardar shi ne, kuma cikin takardar da rubuta ita uwar jam'iyya ta ƙasa ya bayyana hujjojinsa, kuma jam'iyyar PDP ba wani matakin da za ta ɗauka da ya wuce ta yi haƙuri da wannan, domin shi ne mafi ala tun da haƙƙi ne da tsarin mulki ya bashi.
To kamar ba ganin cewa ko kila akwai wasu abubuwa ne da aka yi waɗanda ba a daɗaɗa masa ba waɗanda suka sa ya fice daga jam'iyyar?
A gaskiya mu a nan Abuja gaskiya ba mu da wannan, kuma headquarter jam'iyyar PDP, domin kusan tun lokacin da muka samu irin 'yan matsalolin da ake ta fuskanta akan ire-iren 'yan korafe-korafen da ake a wasu jihohi, ita uwar jam'iyya ta kafa kwamiti na musamman akan maganar sasantawa da kuma tuntuɓa, kuma waɗannan kwamitocin sun ƙara aikinsu a wasu wurare, wasu wurare ba su ƙare ba. In akwai wani abu, to har yanzu ita uwar jam'iyyar ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin mai girma ambasada Iliya Damagum ba ta san da wannan ba.
Amma ba ganin cewa kamar dama jam'iyyar nan musamman a matakin jiha kamar ta kubuce masa, to wataƙila wannan yana ganin cewa gara yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda.
To ba na tunanin haka, domin maganar shari'a ta kotu kamar mace mai ciki ce, yana iya yiwa a warware, ko kuma wanda ake ganin bai samu nasara a mataki na farko ba ya iya samu a gaba. Amma ba da tunanin matakin hukuncin kotu ya zama dalili, domin hukuncin kotu an yi shi ran Litinin, kuma ya rubuta takardar ajiyewa ranar Litinin. So kaga kenan daman akwai wannan tunani a zuciyarsa, domin mu bar shi da bayanin da ya yi a cikin takardar cewar yana da wasu abubuwan da yanzu ya sa gaba, wanda idan yana da jam'iyya ko yana ra'ayin jam'iyya, waɗannan abubuwan ba za a cimma nasara gare su.
To amma yanzu misali ganin ficewar mutum kamar wannan wanda gogagge ne a siyasa kuma ana ganin girman su a wannan harka, ba ganin kila hakan zai ƙara taɓarɓarar da halin da jam'iyyar take ciki na ruɗani?
A cikin takardar shi babu inda ya rubuta an saba mashi ko akwai wani saɓani ko an cutar da shi ko akwai wani abin da aka yi wanda bai ji daɗi ba. Don haka mataki ne ya ɗauka na kan shi na ra'ayin shi. Don haka mu bar wannan hurumin, duk wani abin da zai biyo baya daga baya.
In ta bulla ka gama ji, amma mu a PDP headquarter a nan Abuja babu wani abin saɓani, domin ai taron ƙarshe da aka yi na NEC ya zo, taron ƙarshe da aka yi na kwamitin dattawa ya zo, taron ƙarshe da aka yi.
Amma ina nufin kamar irin asaran da za a ce ita jam'iyyar ta yi da ficewar shi misali a matsayin mai faɗa a ji.
Na gaya maka, na ce ba irin garkuwan Sokoto ba, ko wanda bai kai girman shi ba, ko wanda bai matsayin shi ba, ko mai kankantar mutum, ai ba ma buƙatar ya bar gida.
Yusuf Dingyadi kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa a Najeriya. To yanzu haka a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 8 saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku je irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni. To a Najeriya wasu 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa a kan tsadar burodi duk da saukowar farashin garin fulawa a baya-bayan nan. A Kano, ɗaya daga cikin jihohin da ɗanbin jama'ar suke amfani da biredi, farashin fulawa ya sauka da fiye da 20,000 a kan buhu guda. To sai dai masu gidajen biredi sun ce allamburan ragin da aka samu wato bai taka kara ya karya ba. Daga Kano ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Al'umma, musamman masu amfani da burodi yau da kullum, sun bayyana cewa tun kwanakin baya da farashin fulawar ya yi sama, nan take farashin burodi shi ma ya ɗaga. Amma a ce wasu yanzu gashi farashin fulawa ya sauka, amma duk da haka farashin burodi yana nan yadda yake. Ga abin da wasu ke cewa.
Gaskiya fulawa ta sauka, kowa ya sani a kasuwa farashin fulawa ya ɗan samu sauƙi. To amma abin mamaki shine masu gidajen biredi yadda suke saida mana da biredi da tsada, har yanzu babu naira ɗaya da ta sauka. Sun yi biris, kuma ya kamata a ce shugabanninsu, musamman ma shi shugaban ciyaman na 'yan gidajen biredi na Kano, ya shiga lamarin. Gwamnatin ƙasa ta shiga lamarin. Idan aka samu sauƙi, to ya kamata a ce a san an samu sauƙi. Biredin naira 300 a da shine 1,500 ɗin yanzu.
Kullum sai na saya na ɗari 1,400 kullum, da 1,300 ne, yanzu sun ƙara naira 100 ya koma 1,400. Tsadar ta yi yawa, kullum ana abin na ƙari ake samu kullum, maimakon a riƙa samun ragi sai ƙari ƙari ƙari, haba, tsadar ta yi yawa.
Na tuntuɓi wani dillalin fulawa a kasuwar Singa da ke Kano, inda ya tabbatar min da cewa lalle farashin fulawar ya sauka.
Wallahi Allah ya kawo wani sauƙi daga Allah, an samu sauƙi, fulawa ta kare a kasuwa. Abin da ake sayar da fulawa yanzu naira 60,000, wasu ma in za ka siya kwantiti za su baka 60,000 ba naira 500.
Amma kamar me bambancin kenan idan aka kwatanta da baya haka, menene ragin kenan da aka samu?
Da mu da ku kowa sani, a kwanakin baya an sayar da fulawa har 80,000, har 80 da wani abu. Har lokacin da wasu suka dinga kuka, masu biredi suna cewa fulawa ta yi tsada, masu gurasa har zanga-zanga muka ga suna yi, suna cewa 'yan kasuwa, 'yan kasuwa. To yanzu da cikin ikon Allah an samu sauƙi.
To wannan farashi shine kamar a kasuwa kenan a hannun ku diloli ko kuwa daga kamfani ne?
A nan kasuwa Ko yanzu ka a nan kasuwa ko yanzu ka zo zan iya sayan mana fulawa naira 60,000 ƙwaya ɗaya ma, ƙwaya ɗaya farashin kasuwa. Mutane ne ba sa fahimtar kasuwa. Ita kasuwa da kake ganin ta hawa da sauka ce, tunda an zo wani kadami na cewa gobe a ce dala ta daga, wannan ta ɗaga, ita fulawa kuma kowa riga sun alkaman nan kawo ta ake daga waje, ba ta gida ke amfani da ita ba. To kuma na biyun su, cinikin kaka da na bazara yana bambanta. Yanzu kaka ce, cinikin fulawa ma kansa bayin sa ake yadda ya kamata ba.
To sai dai ɓangaren masu sana'ar gasa biredin sun ce ba haka lamarin yake ba. Na tuntuɓi Alhaji Jibrin Abubakar Hamza, wanda shine shugaban masu gidajen biredi na jihar Kano.
Babbar matsalar mu a nan shine yanzu muke ta ko yanzu ma muka fito daga mitin, abinda muke so gwamnati sai ta shigo ciki. Babbar matsalar mu yanzu shine ba mu da uniform measurement. Wannan gwangwanin da ake yin biredi, mafi yawancin mu kowa gwangwanin sa daban. In wani girman gwangwanin sa 500 yake sayarwa, wani sai ka ji ya ce 700 ne ma. Amma mu abin da muka tafi damuwa da shi, kuma mutane ba su san wannan ba, nauyi ake bi a biredi, gram nawa ne. To wannan shine 60,000 din Dangote biredi fulawa ce, 59,500 IRS ce. Kullum ba mun sai fulawan nan, kuma yanzu abin 60,000 buhu ɗaya, naira 500 ce za ta ja maka bambanci. To sannan kuma mutane ba sa la'akari da sauran kayayyakin da muke amfani da shi. Sukari Ya sauka ne? Yes, bai taɓa tashi irin wannan karan ba. Abinda muke sayan yis na ₦350 yanzu ₦3,000 ne. Itace, abinda muke sayan motar itace 800,000 yanzu miliyan 1.5 ce. Ita fulawa ita ce ginshiki, shi yasa ake magana a kanta. To dan shikenan wata ƙwaya ɗaya yanzu an ce ana sai da ita kasuwa 59,500 shine ragin?
A watan Fabrairun bara, ƙungiyar masu gidajen burodi ta yi barazanar shiga yajin aiki sakamakon ƙarin kuɗin fulawa, amma gwamnati ta rarrashe su suka haƙura, inda aka yi musu alkawarin dakatar da duk wani nau'in haraji a kan kamfanonin fulawa da masu sana'ar gasa burodi a matakin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi. Kuma tun daga wancan lokacin ne aka fara ganin ƙarin farashin burodin jifa-jifa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da yake mun taɓo batun kasuwanci, yanzu ga Rabi'atu Kabirinka ɗauke da ƙarin wasu labaran kasuwancin da na tattalin arziki.
Gwamnatin Birtaniya ta haramta shigar da aladu da tumaki da shanu daga ƙasar Jamus bayan da aka tabbatar da ɓullar cutar da ke shafar ƙafa da baki a.